To alhamdulillah, muna godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya ba mu dama aka gudanar da wannan zaɓuɓɓuka a ƙananan hukumomi 34 na jihar Katsina, musamman a ƙaramar hukumar Mani, wanda babu shakka mun gode ma Allah domin an yi yawon neman ƙuri'u, campaign, a cikin lumana, a cikin kwanciyar hankali. Babu wani abu wanda ya faru. Haka da aka zo zaɓe, mutane sun fito kace zaɓe ne wanda ake na gari duka. Saboda haka gaskiya muna godiya ƙwarai da gaske ga mutanenmu da suka ba da haɗin kai da goyon baya, kuma hitowarsu da ba da goyon bayansu kamar ƙara ƙwarin gwiwa ne a gare mu, domin ya nuna cewa mutane sun nuna sha'awarsu gare mu. Saboda haka ya zama wajibi gare mu mu dage mu ga mun yi abin da ya kamata domin su ma mu faranta musu, kuma ya zama na cewa ba mu ba su kunya ba. Sannan kuma muna godiya ƙwarai da gaske ga mai girma gwamna irin yadda ya yi ƙoƙari ya jajirce, musamman ya yi ƙoƙarin bin ƙa'idoji da dokoki na hukumar zaɓe ta ƙasa tun lokacin fiddo da 'yan takara da kuma bayan an fito da 'yan takara, aka ɗauki lokaci irin wanda hukumar zaɓe ta ƙasa ta tsara, wanda duk abin da ya kamata aka sanar da lokacin da za a yi shi daki-daki har ya zuwa ranar da aka gabatar da zaɓe, ba wani wanda aka saɓa. Saboda haka gaskiya ya cancanci a jinjina mashi, a yi mashi godiya ta musamman. Kuma ita kanta hukumar zaɓe, gaskiyar lamari, hatta hukumar zaɓe ta ƙasa ya kamata a ce a lokacin zaɓuka na gama gari sun nemi shawara a wurinsu ta yadda suka yi tsari mai kyau ta yadda aka gabatar da zaɓe cikin tsari a jihar Katsina, domin gaskiya sun taka rawa. Muna godiya ga shugaban wannan hukuma da sauran ma'aikata da suka taimaka mashi. Babu shakka sun yi rawar gani, kuma an kafa tarihi ta yadda kusan zai wahala a samu wata jiha a Najeriya wadda ta yi irin abin da aka yi a jihar Katsina. Na farko, an bi ƙa'idoji kuma an ba kowa dama, sannan aka zo aka fito da akwatunan zaɓe a kowace rumfa da muke da su a jihar Katsina. An fiddo kayan zaɓe aka kai, ya zamana cewa an ba mutane dama a cikin lumana, kowa zuwa dangwala abin da yake so, aka ƙirga, aka zo aka tattara a mazaɓu, sannan aka kawo a hedikwatar local government, aka ƙirga, aka faɗi sakamakon zaɓe. Saboda haka wannan ba ƙaramin abu ba ne ba wanda tarihi ne a irin zaɓuɓɓuka da ake na ƙananan hukumomi, domin sau da yawa za ka ga cewa a wasu wuraren ba a kai ma akwatunan zaɓen, zai zamana cewa kawai an zauna a wuri guda, an yi abin da aka yi, an sanar da cewa ga waɗanda suka ci zaɓe. Amma mai girma gwamna ya ba kowa dama kuma ya tabbatar cewa a shiga ko'ina. Shi yasa za ka ga cewa a lokacin da muke yawon neman ƙuri'a, kai ka ce zaɓe ne wanda ake na gari duka, wanda lungu da saƙo mun shiga mun nemi alfarmar mutane, kuma gaskiya sun ba mu goyon baya ƙwarai da gaske. Sannan yana daga cikin abin da mai girma gwamna ya kafa tarihi shine cewa sau da yawa za ka ga in wa'adin ƙananan hukumomi ya ƙare, wata sa'a saboda wasu abubuwa na son zuciya sai ka ga cewa ba a yi zaɓen ba, an sa wa'ansu wanda za su yi riƙo domin cimma waɗansu manufofi. Amma mai girma gwamna ko kwana ɗaya bai ƙara ba kahin ma wa'adin ya ƙare, domin wa'adinmu yana ƙarewa 13 ga watan April shekara ta 2025 ne. To amma kamar yadda ake zaɓuɓɓuka na hukumar zaɓe ta ƙasa, za a shirya zaɓuɓɓuka a yi su kafin ma wa'adi ya ƙare, ta yadda zai zama na cewa za a jira ranar da zai ƙare ne kawai a yi rantsuwa. Saboda haka wannan ba ƙaramin abun a yaba ba ne ga mai girma gwamna irin yadda ya biyo wa'annan ƙa'idoji, wanda kuma ya ƙarfafa demokuraɗiyya ta yadda za ka ga cewa an yi abubuwan ko ina lungu da saƙo an shiga, an motsa siyasa, jam'iyya an haɗu, 'yan jam'iyya sun haɗu, an tattauna, an ba da shawarwari ta yadda za a samu nasarori, wanda na tabbata wannan somin taɓi ne in Allah ya kai mu zaɓe na shekara ta 2027, in Allah ya yarda da za mu samu gagarumin nasara bisa la'akari da irin yadda aka yi tsari na musamman muka gabatar da waɗannan zaɓuɓɓuka. Saboda haka muna godiya ƙwarai da gaske mai girma gwamna irin yadda ya dage ya ba da goyon baya, aka tsaya aka bi ƙa'idoji aka gabatar da waɗannan zaɓuɓɓuka. Muna fata Ubangiji Allah ya mu jagora, Ya zamana cewa mun dage mun yi ma mutane abin da ya kamata domin ya zamana cewa mun fita kunyarsu, domin babu shakka sun ba da gudunmawa ƙwarai da gaske. Domin gaskiya tsarin da aka yi ma ka iya cewa wallahi ko a zaɓuɓɓuka na gari duka wasu wuraren ba a yi su ba, musamman ne a ƙaramar hukuma ta. Gaskiyar lamari ina godiya ta musamman ga dukkan masu ruwa da tsaki da 'yan jam'iyya da dukkan al'umma, domin kowa da kowa ya ba da goyon baya ta yadda aka yi abin a cikin kwanciyar hankali da lumana. Mun gode ƙwarai da gaske. To yawanci abubuwan da suke damun karkara, musamman ƙauyukanmu a ƙananan hukumomi, ba su wuce abubuwa guda uku ba muhimmai. Na ɗaya akwai abin da ya shafi kiwon lafiya, na biyu ilimi, na uku ruwa. Domin ƙaramar hukumar Mani tana ɗaya daga cikin ƙananan hukumomin da suke da matsalar ruwan sha, shi ya sanya ba za mu iya wucewa ba mu taɓo wannan ba. Amma ita ma ana ƙoƙari ƙwarai da gaske wajen ganin cewa an magance wannan ɗin. Saboda haka a wannan karan ma za mu iya ƙoƙarin mu, kuma mai girma gwamna ma ya sa hannu a cikin wannan, wanda ya shiga a cikin budget amma ba da approval. Ba da daɗewa ba in Allah da za a zo a fara aikin ruwa a ƙaramar hukumar Mani ta yadda za a shawo kan matsalar ita wannan ruwa da ke damun ƙaramar hukumar Mani. Haka nan abin da ya shafi kiwon lafiya, kamar yadda na ce, abu ne muhimmi, kuma za ka ga cewa mutane suna fuskantar matsaloli daban-daban na kiwon lafiya. Yana daga cikin abin da mai girma gwamna shi ma ya ba muhimmanci. Shi ya sanya a cikin wannan shekarar ta gabata an gyara asibitoci kusan guda 120, wanda domin a inganta kiwon lafiya a lungu da saƙo na jihar Katsina. So ana cikin wannan, kuma a wannan shekarar ma shi ma yanzu haka ana cikin ƙoƙarin ba da ayyuka na kowace ƙaramar hukuma. Aƙalla za a ba da asibitoci guda uku, wanda in ka haɗa da wanda aka ba da a shekarar da ta gabata a ƙaramar hukuma ne an gyara wajen guda biyar. Wannan shekarar muna sa za a gyara uku zuwa huɗu. Kaga muna da mazaɓu guda 11, kusan a biyu bisa ukun su gaskiya in Allah da zuwa ƙarshen shekarar nan sun samu gyara da kuma kayan aiki ta yadda za a inganta kiwon lafiya a ƙananan hukumomi. A sannan kuma na yi ƙoƙarin ganin cewa bisa la'akari da standard ko kuma a ƙa'idoji na kiwon lafiya, so da yawa zaka ga cewa bai kamata a ce an ba mutum magani ba ba a gane abin da ya same shi ba. Ana gane abin da ya same shi ta hanyar gwaje-gwaje. Saboda haka zaka ga duk inda ya kamata a ce ana gwaje-gwaje na jini, ya kamata a ce likita yana zuwa wannan wurin. Don haka mun yi ƙoƙari mun samo likitoci, muna ba su allowances. Kusan asibitoci mazaɓu kusan guda bakwai yanzu likitoci suna zuwa suna duba mutane domin ya zamana cewa an bi ƙa'idoji da suka dace na kiwon lafiya. Saboda haka in Allah ya yarda wannan ɓangaren muna da niyyar mu ga cewa mun inganta shi ta yadda ba sai mutum ya taso ya zo hedikwatar ƙaramar hukuma ba ko kuma ya shiga cikin garin Katsina kafin ya samu kulawa ta kiwon lafiya. Saboda haka yana daga cikin muhimman abubuwa wanda suke damun al'umman karkara shine abin da ya shafi kiwon lafiya. In Allah da za mu ba shi muhimmanci. Na biyu, abin da ya shafi ilimi. Ilimi wani abu ne muhimmi, ginshiƙi kuma a cikin rayuwar ɗan adam, wanda babu wata al'umma da za ta iya ci gaba ta kowace fuska ba tare da ilimi ba. Don haka muna ƙoƙarin mu inganta wannan fanni na ilimi bayan samar da gine-gine, sannan kuma mu samar da su kansu malaman, a samar masu da horo na musamman. Ko kwanan nan mun ɗauki malamai na wucin gadi, wanda kuma mun sanya za a tsara musu workshop ta yadda za a koya musu dabaru na zamani, ta yadda zai zama sun samu dama sun ba da gudunmawa da ta kamata a wannan ɓangare na ilimi. Saboda haka fannin ilimi yana ɗaya daga cikin muhimmin al'amari wanda muke ƙoƙarin mu ga cewa mun ba shi muhimmanci. Sannan daga cikin abin da muke so mu ba muhimmanci a wannan shekara shine ya za mu shawo kan matsalar matasa. Matasa sun yi yawa a cikin al'umma, kaso suna da kaso mai yawa a cikin al'umma, amma ba su da aikin yi. Saboda haka yawanci matasa tunaninsu shine za a samu aikin gwamnati, yayin da ya kasance ba da za a yi duk matasa su iya samun aikin gwamnati wanda suka yi karatu. Ba zan manta ba, a shekaru 2 ko 3 da suka gabata an zo za a ɗauki irin ma'aikatan nan wanda ake ce ma S-Power.
Wanda gwamnatin Masari ya ƙirƙiro. To da aka zo ana neman a ɗauki duka mutum 6,000 ake so a ɗauka masu NCE, amma sai da wajen mutum 65,000 suka yi rijista, wanda ba su kenan ba masu NCE. Wasu daga cikinsu ne mutum wajen 65,000, amma 6,000 kawai aka iya ɗauka. To kaga na farko ba yadda za a iya ba kowa aikin gwamnati, to amma a canza ma matasa tunanin ta yadda zai zama na cewa an bunƙasa tunaninsu, an faɗaɗa tunaninsu ta yadda za su iya bin hanyoyi daban-daban domin ya zama sun samu ayyuka wanda za su dogara da kansu, ba dole ayyukan gwamnati ba. Bisa la'akari da wannan ne, ko kwanan nan akwai wata makaranta da ke Onitsha, makaranta ce ta koyon sana'o'i, wanda ba zan manta ba a lokacin Shema an zaɓi wasu matasa daga jihar Katsina an kai su, da yawa daga cikinsu sun zama wani abu yanzu bisa la'akari da abubuwan da suka koyo, wanda ina ga yana daga cikin ƙoƙarin gwamnatin Shema a wancan lokacin da ta ga irin muhimmancin wannan abin ta kawo wannan hukumai a nan NYSC Craft Village wadda ake koya matasa sana'o'i. To waccan kusan makaranta ce wadda babu irin ta ma a Najeriya, wadda take horar da matasa, ta ba su ayyuka, ta koya musu ayyukan yi wanda za su yi ayyuka a manya-manyan kamfanoni da masana'antu. Saboda haka kwanan nan mun biya ma mutum 10 'yan ƙaramar hukumar Mani, a ranar Lahadi ma suka tafi a Onitsha, wanda za su je su yi shekara 2, za su yi diploma a fannoni daban-daban, abin da ya shafi computer engineering, abin da ya shafi electrical engineering, abin da ya shafi welding and fabrication, wato sana'o'i daban-daban wanda ana buƙatar su ta yadda in suka dawo ba su buƙatar sai sun dogara da aikin gwamnati, za su samu ma kansu ayyukan yi. To wannan yana ɗaya daga cikin muhimman abubuwa wanda muke so mu yi domin mu ga cewa mun inganta rayuwar matasa, ba kawai ya zamana cewa sai lokacin siyasa 'yan siyasa za su yi amfani da su ba suna ihu suna shaye-shaye. Kullum ina gaya musu kada su lalata rayuwarsu, ya kamata su dage su samu abin da suka dogara da shi domin su inganta rayuwarsu da iyalansu, musamman iyayensu suna baƙin ciki su ga cewa 'ya'yansu su ma sun lalace. Saboda haka yana ɗaya daga cikin abin da za mu ba muhimmanci, domin matsalar matasa muhimmiyar matsala ce wadda idan ba a ɗau mataki kanta ba za ta iya zame mu matsala a nan gaba. Saboda haka yana daga cikin abin da muke tunanin mu ba muhimmanci insha Allah.